Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Masu kallo da bibiyar tashar mu ta New Africa TV Hausa daga ko'ina a sassan duniya, barkamu da warhaka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin shirin nan dai naku mai taken Yau Take Sallah. Kamar yadda kuka sani, shirin Yau Take Sallah shiri ne wanda tashar New Africa TV Hausa ta tanada musamman domin taya ɗaukacin musulmin duniya a gudanar da shagulgula da bukukuwan sallah tare da isar da saƙonnin gaishe-gaishen barka da sallah. Kafin mu shiga cikin shirin, masu kallon mu, kada ku manta za ku iya bibiyar mu a cikin wannan shiri kai tsaye kamar yadda ke gudana a daidai wannan lokaci akan lambobi da suke wucewa ta gaban akwatin ku na talabijin. Haka za ku iya bibiyar mu a shafukanmu na sadar da zumunta kama daga Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube akan adireshin mu na newafricatv.hausa.com. Da fatan ba za ku yi ƙasa a gwiwa ba, za ku ci gaba da kasancewa tare da mu don ganin wannan shiri ya kasance a bisa tsarin da ya kamata. Masu kallo, idan ba ku manta ba, mun fara tafiya tiryan-tiryan tun daga ranar farko har zuwa wannan rana. Wannan rana ita ce rana ta ƙarshe da shirye-shiryen gaishe-gaishen sallah ku za ta kasance a cikin shirin ku na Yau Take Sallah. Wani jigo mai magana yana cewa wai a cikin waƙarsa ta yabon Ubangiji ke cewa a komai ka gan shi a duniya farko gare, sai rai guda ne babu mai kaushe shi. Duk wanda ya farko akwai ƙarshe gare, ko ka gaya mani rabu waƙage shi. Wannan da matar kama da hakan, idan muka shiga cikin shirin za ku ji menene wa'annan baituka suka kunsa da kuma wane ne ya wato ainihin wallafa wa'annan baituka. Saboda haka tare da ni Umar Isa Alfaruk muna da manyan bakinmu guda biyu, Malam Miftahu a Sani Umar da kuma Malam Mu'tasim Muhammad bin Uthman. Sai ku biyo mu domin ganin menene wannan shiri zai kunsa. Malam Miftahu, mu ne maka barka da zuwa cikin wannan zaure namu.
Barka ka dai.
Masha Allah. Sai Malam Mu'tasim, muna maka barka da zuwa wannan zaure.
Barka dai, malam.
Masha Allah. A shirin namu na yau, Malam Miftahu zai duba ne ga lura da mun wato shiga cikin kwanaki 10 masu daraja na wato a Zulhijja, wanda cikinsu abubuwa da ɗimbin yawa sun faru, musamman kama daga ibadun da ake yi na farkon watan har aka zo aka yi sallah, shirye-shiryen sallah, idi, gaishe-gaishen sallah, zumunci da abubuwa da dama da suka wato ainihin wakana a cikin wannan kwanakai da muke cikinsu kuma suke juya mana baya yanzu muke jimamin wato ainihin rabuwa da su. Dole a jimami kuma a yi wato ainihin shiga alhini na ganin wato wa'annan kwanakai masu ɗimbin alkhairi da suke tattare a cikinsu da ayyukan alkhairi da suka faru na ibada ake samun ninkin ba ninki a ciki, kuma yau gashi an waye gari za su ainihin juya su wato ainihin bar mu. A Malam Miftahu, za mu so mu ji a menene wa'annan kwanakai 10 suka kunsa, wanda kafin shi a ɗazu mun na fara yin shimfiɗa game da wasu baituka da Malam Mu'azu Hadejia, wato ɗaya daga cikin manya-manyan mawallafai na wato ƙasidu na musulunci, ya gabatar yana wato ainihin yabon Ubangiji. Kafin nan zan so mu ji wato wayannan kwanakai guda 10 me suka kunsa kuma wace irin garaɓasa muka samu a ciki, domin isar da saƙo ga duk wanda ya samu damar gabatar da wani abu ya ji wato ainihin kaɓaki ko garaɓasar da ya samu a cikin wayannan kwanakai.
Na'am. Alhamdulillahi ilahu al-awwalin wal akhirin alladhi bi ni'matihi qaddara ma sha'a wa bi adlihi akara ma sha'a. Wa salatu wa salamu ala rasulillah alladhi talaqa al-qur'ana min ladun hakimin alim. Malam Umar, kamar yadda ka faɗa, wayannan kwanaki ne da Allah maɗaukakin sarki ya rantse da su, ya ce wal fajr wa layalin ashir. Allah ya rantse da kwanaki guda 10 na Zulhijja. Sannan haka hadisi ya tabbata a cikin Sunan Abi Dawuda da Tirmizi da kuma Ibn Majah, sannan da Musnad na Imam Ahmad. Hadisi daga Abdullahi ibn Abbas yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ma min amalin ma min ayyamin amalu salih ahabbu ila Allah min hazihi al-ayyam. Lokacin da Annabi ya faɗa haka yake cewa babu wasu kwanaki da Idan mutum ya yi aikin alkhairi suka fi soyuwa ga Allah kamar wannan kwanakin? Sai wani daga cikin sahabbai yake cewa, ya Rasulallahi, walau jihadi fi sabilillah? Saboda sun san menene jihadi, sun san kuma me Allah ya tanadar da mutumin da ya tafi jihadi. Saboda Allah maɗaukakin sarki, kamar yadda ya faɗa a harshen annabinsa hadisul qudsi, yake cewa takaffalallahu ala man karaja fi sabilihi. Sai Allah ya ce Allahu a'lamu biman yujahidu fi sabilihi. Idan ya karɓi rayuwarsa zai sa shi a aljanna, idan kuma ya dawo da shi gida zai dawo gida da tare da abin da ya samu na ganima da lada. Shi yasa sai suka ce wa annabi walau jihadi fi sabilillah, ko da jihadi ne? Sai annabi yake cewa illa rajulun karaja bi nafsihi wa malihi wa lam yarji ila zalika bi shay. Sai dai mutumin da ya fita da dukiyarsa da ransa bai dawo da komai ba. Sannan haka ya tabbata a hadisi cewa wayannan kwanaki ne da ayyukan alkhairi sahabbai suna iya bakin ƙoƙarinsu wajen abin da ya shafi sadaka da sada zumunci, saboda kwanaki ne da ba sa maimaituwa a shekara. Kwanaki ne na Zulhijja guda 10, tun daga ranar 1 ga wata har zuwa lokacin da za a zo a yi Arfa. Allah maɗaukakin sarki zai ce wa mala'ikunsa, kamar yadda ya tabbata shi ma a hadisul qudsi, zai ce wa mala'iku kalli bayina wa'annan, dukansu sun tsaya ne suna neman yardar Allah. Allah ya ce ina shaida muku na gafarta musu. Da haka kwanaki ne da malamai suke ribatar su, suke wannan din sosai. Haka ya tabbata a cikin tarjamar Dawus ibn Kaisan al-Yamani rahimahullah, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya kasance idan ya je aikin hajji baya yin bacci saboda wa'annan kwanakin.
Saboda kasu suɓule masa.
Malamai suka ce in kaga yayi bacci to sujada ya bacci ya ɗauke shi, saboda yadda yake ƙoƙarin sai ya ribaci lokutan wa'annan kwanakin, Saboda gudun ko Allah ba zai dawo da shi shekara mai zuwa ba.
Guda 10.
Sannan haka ya tabbata Hassan al-Basri, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yake cewa ya ibnu adama inna ma anta ayyamun. Ya dan adam, kai fa gaba ɗayanka wasu kwanaki ne. Ko yaya aka ƙara samun rana ɗaya ta tafi, to kai ɗin kai ga wani lokaci na yankin ka ya tafi.
Kai ne kake ragewa.
To shi yasa yana da kyau abubuwan da sahabbai suke ribata na wannan kwanakin na guda 10 da kuma waɗanda suka biyo su da kyautatawa, to ya kamata mu koyi da su. Shi yasa wani daga cikin malamai yake cewa, kamar yadda Ibn Mas'udin aka rawaito yana cewa man arada an yastanna falyastanna liman qad mat. Duk mutumin da yake so ya koyi da wasu mutane, to ya koyi da mutanen da suka riga suka mutu. Sai ya ce fa innal hayya la tu'man alaihi alfitan, domin cewa shi duk mutumin da yake rayuwa a duniya ba a amince masa cewa wata ran ba zai fada fitina ba. Amma wanda ya riga ya mutu, to yanzu ya riga ya riski abin da ya aikata, akan haka sai a koyi da shi. Sai yake cewa ulaika ashabu rasulillah, naka waɗanda nake fatan ku yi koyi da su, ya ce su ne sahabban annabi. Yace sun fi kowa fahimtar wannan addinin, sannan sun fi kowa ƙarancin kallafawa kansu abin da ba addini ba ne, sannan sun fi kowa bin annabi. Shi yasa suna zaune wata ran a gaban annabi sallallahu alaihi wasallama, sai Allah ya saukar da aya ya ce ulaika humul mu'minuna haqqa, waɗannan da suke zaune a gaban ka su ne mu'mine da gaske.
Na gaskiya.
Da haka duk wanda lokacin da muke so mu koyi da wani mutum nagari ko wani mutum mutumin kirki da muka sani, to yana da kyau ya zamanto waɗanda za mu koyi da su su ne waɗannan mutanen sahabban annabi sallallahu alaihi wasallama, na yadda suka ribaci lokacin su, yadda suka ribaci waɗannan kwanakin, da kuma aka zo ayyamut tashrik yadda suka ribace su, da kuma duk wata rana da ta ce hucewa a rayuwarsu da suke ƙoƙarin su ribaci wannan ranakun.
Na'am. To Malam Miftahu, zan sake waiwaiwa a gare ka domin ganin garaɓasar da take cikin waɗannan ranakun, da kuma wato ainihin yin tunanin ko kuma waiwayi a don tafiya, mutum ya duba ya gashin me ya samu a ciki, da kuma ɗaura ɗamara ta jiran ko dako na wato wayannan kwanakai idan Allah ya samu na da tsawon kwana a nan gaba. Malam Mu'tasim, ka ji tsokaci da Malam Miftahu ya gabatar mana. A matsayinka na matashi mai jini a jika da Allah ya ba damar riska wa'annan kwanakai, ya kuma shuɗe ta kansu yana mai rai da lafiya, kuma ya gudanar da ibada, don na san kai azumin Arfa insha Allahu. To Malam Mu'tasim, wace shawara za ka ɗora matasa masu jini a jika irinka domin ganin irin wa'annan garaɓasoshi da ainihin Malam Miftahu ya jero, ya zamanto su ga sun taskance kansu domin biyayya ga irin wa'annan garaɓasoshi ko ɗin nan gaba?
Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Alhamdulillah la yusa lahu adadu wa la yuhitu bihi al-aqlam wal midadu. Nahmadullah minhu al-auna war rashadu. Hamdan li rabbi kathiran da'iman abad fi sirri wal jahri fi ad-darain mustaridu. Milku samawati wal ardi ajmaiha wa milku ma sha'a fi wahid as-samad. Allahumma barik wa an'im wa akrim wa zid wa tahnan ala nabiyyina Muhammad Khatimul anbiya wa imamul mursalin. Amma ba'd, wato bayani dangane da wannan ranaku 10 na Zulhijja, wato ranaku ne masu amfani. Kuma dukkan wani matashi, ko in ce dukkan wani ɗan adam musulmi, ya kamata a ce ya ribaci wannan kwanaki 10, saboda sukan zo sau ɗaya ne a shekara.
Ƙwarai da gaske.
To kuma alfanun da ke cikin wayannan kwanaki guda 10, ya kamata a ce na musulmi ya ribace su. Saboda kamar yadda Malam Muftahu ya yi bayani, ni
A matsayinka na matashi.
Yawwa, a matsayina na matashi zan ba wa matasa shawara su yi ƙoƙari mu samu mu dace da alfarman cikin wannan wata mai albarka.
To, Malam Mu'tasim, zan sake dawowa a kanka, bari in koma wurin Malam Miftahu. Malam Miftahu, kamar yadda ɗan uwa Malam Mu'tasim ya yi bayani, idan muka yi duba da bayanan da ka jera na alfanu, musamman sahabbai da Allah maɗaukin sarki ya saukar da aya sukutum da guda a lokacin da suke raye a gaban ma'aiki sallallahu alaihi wasallama, Allah ya ba su wato ainihin lasisi tare da tambari bugawa a jikin wato takardar shaidar ba su shaida cewa wa'annan su ne muminai na ainihin gaskiya. A wa'annan sahabbai ga baki ɗayansu, idan muka yi la'akari da su suwaye ne, za mu samu daga matasa suka fara har suka samu kansu wanda suka wato ainihin dattibanta daga cikinsu, da kuma waɗanda har suka mutu suna matasa, musamman a fagen daga, da kuma wato waɗanda ajali ya same su a cikin gidaddajinsu. Malam Muftahu, kana da ƙarin bayani da za ka isar ma da masu kallo domin faɗaɗa musu wato ainihin wannan garaɓasa, domin wanda ya samu ya ƙara godiya ga Allah, wanda kuma ya sakaci nan gaba ya gyara?
Na'am. Yana da kyau dai abin da ya kamata mu fahimta cewa duk lokacin da ake zancen aiki, to kamar yadda Hafsatu binti Sirin take faɗa ne, take cewa al'amulu kulluhu fi waqti shabab.
Ƙwarai da gaske.
Shi aiki dukansa ana yin sa ne a lokacin da mutum yake saurayi.
Hakika.
Sannan haka ya tabbata Abdullahi ibn Abbasin ko Ibn Mas'udin, ɗaya daga cikinsu, yana cewa alkhairu kulluhu fi shabab.
Hakika.
Alkhairi dukansa yana faruwa ne a cikin matasa. Da haka idan muka kalli rayuwar matasa a yanzu da yadda muke gudanar da rayuwa da kuma yadda ya kamata, kar mutum ya ɗauka cewa shi lokacin da yake matashi ba zai yi wani haɓɓasa ba, ya ba da gudunmawa a musulunci ko kuma yadda zai amfanar da kansa, ya sani duk wani alkhairi da ake samu ana samun sa ne a wannan lokacin na samartaka.
Ƙwarai da gaske.
Idan muka ɗau misali a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, za mu kalli masalan Mu'adh bin Jabal. Mu'adh bin Jabal ya yi rayuwa gaba ɗaya, rayuwar da ya a duniya shekara 27 ya yi, Allah ya karɓi rayuwarsa.
Allahu
Ya bar duniya a shekara ta 18 bayan an hijira. Wannan Mu'adh bin Jabal gaba ɗaya in ka kalli rayuwarsa za ga matashi ne da ya ba wa musulunci gudunmawa da ƙoƙari da duk wasu abubuwa da suka shafi addini. Har Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa a cikin hadisi a Sunan Tirmidhi, Annabi yake cewa a'lamukum bil halal wal haram Mu'adh bin Jabal. Wanda ya fi ku sanin halal da haram shine Mu'adh bin Jabal. Sannan haka ya tabbata a tarjamarsa a hadisi cewa idan aka tara malamai ranar tashin alkiyama, to Mu'adh bin Jabal shine akan gaba. Kuma wannan Mu'adh ne ka ɗauke shi duka shekarunsa, ya bar duniya yana shekara 27 a duniya. Kaga kenan yana da kyau ya zamanto mu dinga ji cewa a rayuwarmu wannan lokacin da muke ciki, a lokacin ya kamata mu amfani kanmu, mu amfani yan uwanmu, sannan mu amfani al'ummar da muka fito daga cikinta.
Ƙwarai da gaske.
Saboda yanayin rayuwar da muke ciki. Haka idan ka koma a wani ɓangaren ka ɗauki Mus'ab ibn Umair, shi ma matashi ne wanda kafin zuwan musulunci iyayensa da mahaifiyarsa suna da kuɗi, suna da arziki sosai, amma da musulunci ya zo ya zaɓi cewa ya koma ya bi addinin Allah kuma ya haƙura da duk abin da zai kasance na kunci. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tura shi bayan an yi Aqabatul Ula, ya tura shi zuwa garin Madina. Shi yasa malaman tarihi suka ce kafin Annabi ya zo garin Madina babu wani gida da a Madina a gidan nan babu musulmi. Ba ana magana a ce duka gidan sun musulunta ba, amma dai ko da mutum ɗaya ne sai ka samu a wannan gidan akwai musulmi. Kuma wannan duk ya faru ne ta gudunmawar saurayi matashi Mus'ab ibn Umair. Ba wani abu ya tara ba, ba wani abu ya wannan ba, amma ƙoƙarin ya za a iya ba da himma. Da haka yana da kyau mu fahimta cewa abubuwan da ya kamata mu fa'idanta da su a irin wannan lokutan, idan mutum ya yi tafriɗi, wasu abubuwa sun huce masa wannan kwanakin ba tare da ya aikata wasu abubuwa ba, ya kamata ya san akwai ayyuka da zai iya riskar alkhairi da su da kuma ya dage Misali, abubuwan da suka shafi bin iyaye. Bin iyaye wani abu ne shi ma da yake da falala a cikin addinin Musulunci da kuma yake da lada, musamman abin da ya shafi uwa da uba. Idan kuma an rasa uwa da uba, abin da ya shafi ya ta uwa ko kanwa ta uwa ko wa na uba ko kuma wannan na uba.
Saboda aiki ne makwafin iyayen.
Yawwa, saboda aiki ne babba. Hadisi ya tabbata a cikin Adabul Mufrad na Imam Bukhari, Allah ya ji kansa ya gafarta masa. Hadisin Abdullahi ibn Abbas yake cewa, kamar yadda Ata ibn Abi Rabah ya rawaito hadisin, yake cewa ja'a rajulun ila Ibn Abbas. Wani mutum ya zo gurin Abdullahi ibn Abbas, a majalisin Abdullahi ibn Abbas ana karatu. Faƙala, sai ya ce masa, ya ibna ammi Rasulallah, inni khadabtu imra'atan fa abat an tankihani, fa kadabaha ghairi fa adrakani al-gira fa qataltuha, fa hal li min tauba? Fa qala lahu Ibn Abbas, ummuka hayy? Qala la. Qala tub ila Allah wa tasaddaq wa taqarrabu ila Allah bi kulli amalin tastati. Wannan mutumin da ya zo gurin Ibn Abbas yake ce masa, ya ibna ammi Rasulallah, ya dan dan uwan Annabi, saboda baffan Annabi shine babansa. Yake ce masa, inni kadabtum ra'atan, na je na samu wata mata na ce ina santa Yawwa, zan aure ta.
da aure.
Fa abad an tankihani, sai ta ce a'a.
Ba za ta aure shi ba.
Na'am. Sai ya ce ana zaune a haka, fa kaɗaba ha gairi, sai kuma wani ya zo, faradiyat, ita kuma sai ta yadda. Sai ya ce fa adraka nil gira, sai kishi ya kama ni, fa qataltuha, ya ce sai na kashe ta.
Subhanallahi.
Sai ya ce fa halli min tauba, shin akwai wani abu da zan yi Allah ya fi min wannan abu da na aikata a baya? Kamata Ibn Abbas ya gaya masa aikin da zai aikata kai tsaye. Sai Ibn Abbas ya ce masa, ummuka hai, shin mahaifiyarka tana nan a raye? Sai ya ce a'a. Sai ya ce masa, to ka tuba, kai sadaka, duk wani aiki daga san Allah maɗaukakin sarki yana son sa, ka je ka aikata shi. Sai mutumin ne ya tashi ya tafi. Bayan an tashi daga majalisi, sai Ibn Abbas ya tafi gida. Ɗaya daga cikin manyan-manyan ɗaliban Ibn Abbas a da, sai abin ya sa masa iskali, sai ya bi Abdullahi Ibn Abbas gida. Sai je ya ce masa, Ibn ammi Rasulallah, lima sa'altuhu an hayati ummihi? Ya mutum zai zo ya ce maka yayi kisan kai, amma kai kana tambayar sa ne rayuwar mahaifiyarsa? Sai Ibn Abbas yake cewa, wallahi la a'lamu amalan aqrabu ila Allah min birrul walida.
Allahu akbar.
Kaga wannan shine muhallin shahida a cikin maganar mu, cewa ai abin da yasa na tambaye shi dangane da mahaifiyarsa, saboda babu wani aiki da na sani da yafi kusanta bawa zuwa ga Ubangijinsa kamar bin iyaye.
Allahu akbar.
Don haka bin iyaye wani abu ne da yake da matuƙar muhimmanci a rayuwar ɗan adam, da yana kankare masa zunubai. Shi yasa Alkadi Iyad rahimahullah yake cewa birrul walidaini kaffaratul kaba'ir. Bin iyaye yana sa Allah ya dinga kankare wa mutum manya-manyan zunuban da yake aikatawa. Sannan haka ya tabbata Abdullahi ibn Mas'ud yake cewa na tambayi Annabi sallama ayyul a'malu ahabbu ila Allah? Yace ya lissafo masa guda biyu. Na ɗaya yace as-salatu ala waqtiha, yace masa summa ay, yace masa summal jihad, na uku yace masa birrul walidai.
To Malam Miftahu, ana nuna mana lokaci yayi, za mu tafi ainihin hutun rabin lokaci, mu sake dawowa domin ɗorawa, muna dinga kwararo da wayannan bayanai da kuma garaɓasa da take ciki domin matasan mu su ji kuma su yi koyi da wayannan zaratan sahabbai. To masu kallon mu, kun ji yadda take kayawa, da fatan ba za ku yi nisa daga akwatunan ku na talabijin ba. Za mu je hutun takaitaccen lokaci mu dawo, da fatan ba za ku gajiya ba. Sai mu ce ku sha ruwa, ku huta lafiya, sai mun dawo.
Dan bikin sallah har ya zo gami da Fulani a ko'ina sai ai
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Da farko dai sunana Buhari Balaraba Yusuf, ɗalibi a International University of Africa, Faculty of Pharmacy. Yawwa, ina miƙa saƙon gaisuwa na ga al'ummar jihar Funtuwa da Katsina da Najeriya baki ɗaya zagayowar mu wannan babbar rana ta Idul Adha, watakan idin babbar sallah da muke cema sallar layya. Ubangiji Allah ya taimaki ƙasa ya kuma azurta mu da babbar rabo na cikin wannan rana. Allah ya ba mu shugabanni na gari Ina miƙa gaisuwa ga gwamnan jihar Katsina, Alhaji Aminu Bello Masari, da kuma shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, da 'yan uwana da abokan arziki, iyaye da kuma yayye da ƙanne, da wanda kuma ba mu samu damar ambatan su ba. Muna miƙa gaisuwar mu sosai sosai. Sai kuma gidan TV nan na New Africa, Allah ya ƙara ɗaukaka ya kuma ƙara
Kuma da babba da yaro ka gansu nan ba fankama, cikin natsuwa babu zage-zage bari. Gaba ɗaya murna muke, bikin sallah ya iso, muna jaddada godiya a gun Allah shi.
Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barka da wannan rana mai girma, ranar idin babbar sallah. Sunana Kabiru bin Abdallah daga jihar Kano a Najeriya, ƙaramar hukumar Sumaila. Ina mai miƙa saƙon gaisuwa ta zuwa gare ku al'ummar ƙasa baki ɗaya. Almuhim, dukkanin 'yan uwa da suke jin har yaren mu na Hausa, nake miƙa saƙon gaisuwa zuwa gare ku al'ummar Sumaila da kuma Najeriya baki ɗaya. Na gode. Allah ya sa mu bikin sallah lafiya mu kuma gama lafiya. Allah ya karɓa mana ya kuma sa a mizani. Na gode. Assalamu alaikum.
Ɗagawa ko fankama, alai da sahabbai da nasa mata sun girma.
To masu kallon mu, da fatan kuma kun miƙa saƙonninku na gaishe-gaishen barka da sallah zuwa ga 'yan uwa da abokanan arziki a ko'ina a sassan duniya. Barkamu da dawowa a cikin wannan shiri namu dai, kuma shiri na ƙarshe wanda zai zo muku wato a cikin wannan shirye-shirye na wato bukukuwan sallah. Da fatan ba ku gajiya ba, kuna tare da mu don jin yadda shirin zai ci gaba, sai mu ce ku biyo mu. A Malam Miftahu, a kafin mu tafi hutu rabin lokaci kana cikin wato zayyano muna misalai da nassosi na hadisai da Alkur'ani game da abin da ya shafi rayuwar magabata wurin kiyaye ayyuka na alkhairi da kuma wato yin riko da su, lura da wato ainihin lokaci baya jira, kamar a hadisin Abdullahi Dan Umar da yake wato yin ishara cewa ka zamanto a duniya kamar kai bako ne ko kuma ɗan tafarki, wato matafiyi, ko kuma ma'ana mai tsallake hanya, kamar yadda yake cewa idan ka maraita kada ka saurari safiya, idan kuma ka wayi gari kada ka wato saurari ainihin yammaci. Ka riko da lafiyarka domin rashin lafiyarka, haka ka riko da rayuwarka domin ranar mutuwarka. Wannan bayanai masu kama jiki tabbas su ne abubuwan da ya kamata a ce matasanmu sun mai da hankali, maza da mata, lura da irin fitintininmu na zamani yanzu da suka zama ruwan dare, suka zama fitina, har matan aure da magidanta ba su bari ba. Malam Miftahu, wani irin jawabi za ka ƙara kwararo ma mutane, lura da muna ban kwana, muna goshi ko kan gaba ta ban kwana da kwanukan alkhairi, wayanda in ba an samu samari matasa masu jajircewa da za su yi riko da wato ibada ta azumi, sallah da tsayuwar dare da kyauta da kyautatawa da kuma kyawawan ɗabi'u ba, wato a al'amuran sai dai a ce la haula wala quwwata illa billah. Malam Miftahu, ga fili ga mai doki.
To, abin da ya kamata na farko matashi ya gane, ko kuma wanda yake rayuwa a duniya ya gane cewa, ya fahimci cewa muhimmancin lokaci.
Haka.
Allah maɗaukakin sarki ya rantse da lokaci jumlatan, sannan kuma ya rantse da lokaci kaɗan kaɗan kaɗan, wani yanki na lokaci a rarrabe a rarrabe.
A rarrabe,
Duka Allah maɗaukakin sarki ya yi haka ne don ya nuna mana mai muhimmancin wannan lokacin da ɗan adam yake ciki. Saboda babu wani lokaci da zai huce face Allah maɗaukakin sarki ya tambayi mutum a wannan lokacin, musamman mutumin da yake matashi. Shi yasa hadisi ya tabbata a Tirmidhi, hadisin Bara ibn Azib, annabi yake cewa ma minkum min ahadin illa sayukallimuhu rabbuhu laysa bainahu wa bainallahi turjuman. Babu wani daga cikin ku face Allah maɗaukakin sarki sai ya zaunar da shi, ya yi magana tsakanin shi da shi ba tare da ya sa tafinta a cikin a maganarsu ba.
Kwarai da gaske.
Daga cikin abubuwan kuma da zai tambaye shi, zai tambaye shi akan cewa Shekarunsa da ya yi a cikin me ya amfanar da wannan shekarun nasa. Ya zo a wata ruwayar, ita abin da ya shafi tambayar shekaru, za a tambaye shi shekarunsa umuman, sannan kuma za a tambaye shekarunsa na samartaka, saboda muhimmancin wannan lokacin na samartaka da kuma hatsarin da yake ciki.
da kuma hatsarin da ke
Shi yasa za a tambaye shi a wannan lokacin kuma me ya aikata. Shi yasa ya zo a cikin, kamar yadda Ibn Rajab al-Hanbali ya kawo, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, ya kawo a cikin magana da yake ta Fudail ibn Iyad, yake cewa wani mutum ya haɗu da Fudail ibn Iyad, sai yake ce masa, Fudail yake ce masa, shekararsa nawa? Sai yake cewa shekararsa 60 a duniya. Sai yake ce masa, aiko in dai shekararka 60 a duniya, to ka kusan mutuwa. Sai ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Sai ya ce, a ta'arifu ma'anaha? Dama ka san ma'anarta? Sai ya ce, eh, na san ma'anarta. Sai ya ce, aiko in dai ka san ma'anar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, cewa daga Allah ka zo kuma za ka koma ga Allah, sai ya ce, to man arifa zalika labudda an yarifa annahu mas'ulun bayna yadallah. Ya zama dole ya san cewa idan ya tsaya a gaban Allah, Allah idan ya mutu Allah zai tashe shi, zai tsaye da shi.
Kwarai da gaske.
Sannan ya ce, man Arafa annahu mawqufun bayna yadallah labudda an ya'rifa annahu mas'ulun. Dukkan mutumin da ya tsaya a gaban Allah, lallai ya san in an tsaya a gaban Allah tambaya ake. To mutumin ko dai san za a tambaye shi, ya zama lallai ya yi tunani ya san cewa me zai amsa. Shi yasa wani malami yake cewa, walau kunna idza mutna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'isna wa nus'alu inda za an kulli shay.
Kulli shay'in, ƙwarai da
Yace da idan muka mutu shikenan duk tattare takardun mu za a ajiye, to kowa sai ya burin ya mutu.
Kwarai da gaske.
To amma matsalar idan muka mutu tashin mu za a yi a tambaye mu akan duk wani abu da muka aikata. Don haka yana da kyau mu fahimci cewa yanayin yadda salaf, mutanen da suka huce, mutanen kirki, suke ƙoƙarin su amfani da lokacinsu.
To Malam Miftahu, ban yanke numfashin ka ba, zan sake dawo akan ka, bari in tsallaka wurin Malam Mu'tasim. A cikin gabar Malam Miftahu, magana da yi ta wato ainihin girmama iyaye, musamman misalin wanda ya yi kisa, duk matsayin kisa a musulunci, wato wannan ba Allah ake ƙoƙarin nuna masa cewa da mahaifiyarsa tana raye ko iyayensa, ma'ana ya koma ya mai da hankalin shi gurin ainihin yi musu biyayya, hakan zai iya zama kafara ga abin da ya aikata na kisa. Haka kuma Malam Miftahu ya muna tsokaci cewa wato biyayya ga iyaye yana kankare manyan zunubai na kaba'ira, waɗanda istighfari ko kuma alwala da ake kyautatawa zunubai su fita daga cikin ƙarƙashin yatsu ko kunnuwa ko kuma su mata jikin mutum, zunubai ƙanana da suke fita. Shi kaba'ira sai ka zauna teburin sulhu da kai da Allah, kun fuskanci juna, ya fahimci cewa taubatan nasuha kai, sannan zai iya kankare maka zunubi na kaba'ira. Amma kuma a lokaci ɗaya aka ce ka bi iyayenka sau da ƙafa, kamar yadda hadisi ya tabbata cewa ridallahi fi ridal walidaini wa sukhtullahi fi sukhtil walidaini. Malam Mu'tasim, wa'anne hanyoyi mutum zai bi domin yi wa iyayensa biyayya, ya bi abin da suke so kuma ya bar abin da ba sa so?
Wato abu na farko shine su iyaye, mataki da zaka ɗauka na musu biyayya shine duk abin da suka ce ma yi, ka yi shi, bari na ka bari. Na farko kuma abin ya zama cewa shi abin da bai saba wa hanyar musulunci ba, Hanyar Islama ba ko hanyar abin da suka ce ka yi bai saba Hanya ne, tafarki ne madaidaici suka ce Saboda su na farko ba su yi ƙoƙarin su ce za su ɗora ka akan hanya da ta saba wa Allah ba.
Allah ba. Ya zama abin da suka ce ka yi din bai saba ma Allah ba. Madaidaici.
Sannan kuma mutum ɗan adam ya kamata ya sani cewa kamar yadda ka faɗa ka ce ridallahi min ridal walidai wa sukhtullahi min sukhtul walidai.
Sukhtul walidaini.
Yarda Allah yana cikin yarda iyaye. Su iyayen nan in ba su yarda da kai ba, to duk wani aiki da zaka aikata ba karɓaɓɓe ba ne.
Gaskiya ne.
So don haka ya kamata ka yi waiwaye, ka sa wa kanka, mai ake cewa, kamar madubi, ya zama cewa kana ka tsaya ka duba aikinka na farko, ka tsaya ka gani cewa to ni wannan abu da nake yi, ina yi ne dan kaina na farko, sannan kuma gobe kiyama Allah zai tashe ni. Kuma yawwa, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi.
Tunda Allah ya ce, manzo Allah ya ce kullukum ra'in an ra'iyatihi.
Na. To wannan abu da nake yi zai amfane ni gobe kiyama in na tashi, ko kuma zai kawo min cikas? Wannan ana magana tun a duniya kenan. Za ka tsaya ka duba ka ga ayyukanka da ya kamata ka tsaya ka gyara. Sannan kuma shi abu na tuba da gyara.
Ba abu ne na ƙurarren lokaci. Lokaci ba zai ƙure ma ba sai lokacin da aka ce gashi ka zo mutuwa. To aka ce wannan ka zo mutuwa, wannan lokaci ya ƙure maka. Amma lokaci bai ƙure maka ba, duk abin da kake yi za ka iya samun lokaci ka tsaya ka ce ka daina shi.
To Malam Mu'tasim, waɗanne hanyoyi ne ya kamata mutum ya bi domin ganin ya tuba in har a da baya yi ma iyayensa biyayya? Tunda yana ɗaya daga cikin abubuwan da muke tattaunawa da su na ban kwana da waɗannan kwanakai na Idi. Duk mutumin da yake wa iyayensa biyayya a cikin waɗannan kwanakan na Idi da suka wuce, to tabbas ya kamata a ga wannan biyayyar a fili da gurin taimaka musu wurin aikace-aikace, idan sun aike shi wurin sada zumunta ya tafi da sauransu. To waɗanne hanyoyi ne ko kuma waɗanne alamomi ne ake iya gane mutum mai biyayya ga iyayen shi da su?
To hanya ta farko dai, su iyayen naka za ka nemi gafara a wajensu. Za ka nemi gafara a wajensu, sannan daga baya za ka yi ƙoƙarin sa wannan niyya da aiki, za ka sa niyya a cikin aikinka. Ko in ce, ban san yadda zan fito da abin cikin Hausa ba.
Alama yanzu a ga wani a ce wani ya yi ladabu yanzu, tabbas wani ya dawo kan hanya. Wa'anne irin alamomi ne za a iya gani a ce eh lalle wani ya dawo kan saiti yanzu, yana da biyayya ga iyayensa, ko kuma hankalinsa ya dawo jikinsa, abin da iyayensa suka sa shi yana yi, abin da suka ce ya bari yana bari?
Masha Allah. To shine duk wani abu da yake aikatawa za a ga ya ja da baya da abin da ya juya mishi baya. In yana wani abu na ɓatanci ne ma, za a ga ya jawa abin nan baya. Sannan kuma za a ga nutsuwa a tattare da wannan, saboda duk lokacin da kake saɓa wa iyayenka babu nutsuwa a tattare da kai.
Babu nutsuwa a tattare da kai.
Babu nutsuwa a tattare da kai, saboda kai ka san cewa wannan saɓon Allah kake.
Hakika.
Sannan kuma iyayenka hankalinsu ba kwance yake ba. To duk sanda aka ce su ma kansu hankalinsu ba kwance yake ba, kai ma hankalinka ba zai kwanta ba.
Ba zai kwanta ba, saboda ba za ka samu abin da
kake so. Ba za ka samu abin da kake so. To duk inda tafiya ta kai tafiya, ka zo ka samu, ka nemi gafaransu suka yafe ma, sannan kuma har a zuciya kai kana jin cewa ka tuba, to za a ga canji a tattare da kai. Sannan kuma cikin al'amuranka za a dinga samun ci gaba. Saboda wannan abin da ya tsaye da kai a waje ɗayan nan, baka motsi, baka gaba, baka bayan nan, akwai fushin iyaye a ciki.
To kuma yanzu tun da ya jaye,
Tun da ya jaye, to za a ga canji, za a ga alamar canji, kuma za a ga rayuwanka ta
ya kamata da sharaɗin idan ya zamanto ba tuban mazuru misali mutum ya yi ba. In mutum ya yi tuban mazuru, kamar yadda yake wa tuban mazuru, ya tuba dan an kama shi, amma aka sake shi zai sake komawa ruwa. To idan mutum ya zamanto ya yi taubata nasuha, to tabbas al'amuransa za su ci gaba da kasancewa, natsuwar za ta fara shigarsa a hankali a hankali, har ya zamanto ya dawo mutum mustaƙimi daidaitacce. To Malam Mu'tasim, muna godiya. Bari in sake koma wurin Malam Miftahu da wannan gudunmawa taka. Malam Miftahu, a cikin jawabanka na wato wayannan baituka da ka ja guda biyu masu ɗaukar hankali matuka, cewa walau anna idza mitna turikna lakana al-mautu rahata kulli hayyin, walakinna idza mutna bu'ithna wa nus'alu indaha an kulli shay'in. Za mu so ka yi mana fashin baki kuma da wato karkato da hankulan mutane, musamman matasanmu, domin wato fuskantar abin da ke dunkule cikin wa'annan wato saƙonni da wannan malami mai cike da hikima ya gabatar.
Na'am. Abin da wannan malami, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, yake ƙoƙarin nuna mana cewa na farko dai shine muraqabatullah. Duk abin da za mu aikata, mu kasance mun san cewa wannan abin za a dawo mana da shi.
Hakika.
Duk lokacin da kake aikata abu kake ganin cewa wannan abun Allah zai dawo maka da shi, zai tambaye ka akai, zai ma hisabi akai, to yana da kyau mutum zaka ga yayi tsantseni akan rayuwarsa, ya san me zai aikata.
Allahu akbar.
Sannan kuma zai kasance zai ribaci lokacinsa da yake da shi, saboda ya san yanzu idan na je guri kaza na zauna ba dan amfana da komai ba, idan na je guri kaza na zauna ba dan amfana da komai ba. Musamman matashi da yake wannan shekarun da yake neman ilimi, yake karatu, ya kamata ya fahimci cewa muhimmancin wannan lokacin da yake ciki. Ya san idan ya je zauna da wani ba abin da zai, in ya zauna da wani ba abin da zai. Shi yasa wani daga cikin malamai shi ma, Allah ya kansa ya gafarta masa, yake cewa liqa'un nasi laysa yufidu shay'an siwa iksari min qilin wa qala. Fa aqil min liqa'in nasi illa li akhdhil ilmi aw islahi hala. Yake cewa yawan sai ka je ka haɗu da wane, ka haɗu da wane, ka haɗu da wane, ba zai amfana da kai ba yanzu kana wannan shekarar.
Gaskiya ne.
Ya ce ka kankanta yawan sai na san wane sai wane ya san ni. Sai dai mai li'akzil ilmi, karatu za a koya ko kuma wani abu da ya shafi islahi hala.
Hakika.
Saboda wannan rayuwar taka ta duniya idan ka ɗauke ta duka kai Fashe ta a baki, za ga irin da wani abu da wani malami yake cewa ne: idza ashal fata 60 aman fa nisful umru tamhaquhu layali wa nisfun nisfu yazhabu laysa yadri li ghaflatihi yaminan an shimali wa sulusun nisfu a amalun wa hirsun wa hammun birtihalin wa intiali. Yake cewa wa baqil umru asqamun wa mardun. Ragowar shekarun mutum idan ya yi rayuwa a duniya, ya ce za ka samu idan ashal fata 60 aman, ya shekara 60, sai ya ce fa nisful umru tamhaquhu layali. Rabin wannan 30 ɗin da yi, shekara 30 da yayi, a 60 duka bacci yayi. Sannan ya ce wa nisfun nisfu, wancan 30 ɗin da yake ƙoƙarin ya amfani da ita, sai ya ce shi kuma ta zahabu laisa yadri.
Su shekara 15 kenan.
Za su tafi bai ma san me yi ba.
Kaga saura 15 cikin 60.
saboda me? Sai ya ce li gaflatihi yaminan an shimali, shine daga nan ya tafi nan, daga nan ya tafi nan.
Yana hauma hauma.
Sai ya ce in an zo ita ma 15 ɗin, wa sulusul umru, sai yake cewa asqamun wa amradun wa asqamun.
Shekara 7 da rabi kenan.
Shi rashin lafiya ne da kaza. Sai ya ce wa hammun, da kuma tunani, zan yi kaza, zan tashi daga nan in tafi can.
Subhanallah.
Sai ke ce to kaga dole mu ribaci rayuwarmu. Shi sa Abu Ghudda a cikin littafinsa Safahatun min Sabar Ulama yake kawo maganganu daga na malamai, yake cewa Abul Aqil ko kuma Abu Aqil Ibn Aqil mai wannan ɗin Alfiya, sharhin Alfiya, yake cewa inni la yahillu li an udayya sa'atan min umri. Yake cewa ni baya halatta in lalata ko da awa ɗaya ne na shekaruna. Sai yake cewa hatta idan addalal lisani, saboda wataran idan aka wayi gari harshe na na daina magana, ido na yayi ƙarancin ƙarfin da zan iya kallo in nazari akai.
Gaskiya ne.
Sai ya ce amaltu fikiri, sai in dinga amfani da tunanina, abubuwan da na karanta a baya.
Allahu akbar.
Haka za ka ga samu salaf suna da hirsi. Imamun Nawawi wannan namu rahimahullah, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, an ya Abu Ghudda ya kawo a tarjamarsa cewa sau ɗaya yake cin abinci saboda ƙoƙarin sai ya amfani da lokacinsa.
Allahu akbar.
Yana cin abinci ne bayan sallar isha, ya sha ruwa bayan gabanin ai sallar asuba, saboda ƙoƙarin ya ribaci lokacin wannan da yake ciki. Haka ya kawo magana akan wani ana ce masa Ibn Shahin, yake hakaitowa yake cewa wallahi ma akaltu biyadi da'amun munzu 20 aman. Yake cewa da hannuna ban ɗauki abinci na ci ba, saboda me? Ƙoƙarin sai ya ribaci lokacinsa. Sai yake cewa ko dai ina rubutu ko ina karanta ko ina wani abu. Aka ce to ya kake cin abinci? Sai ya ce Kanat ukti tud'imuni, ina da yar uwa sai ta zauna a gefe na ta dinga ciyar da ni.
Shi abin tambaya. Allahu akbar.
Saboda ƙoƙarin sai ya ribaci lokacinsa. Haka zaka samu Abu Yusuf Alqadi, ɗansa ne ya mutu, amma saboda gudun kar ya miss ɗin ya kasa zuwa gurin majalisin karatun Abu Hanifa, sai ya wakilta wasu su kula da ɗan su je su binne shi, saboda yadda suka san muhimmancin lokaci a rayuwa. Shi yasa aka ce Yahya bin Ma'in, ko dai ka same shi yana karatun hadisi, ko yana rubutun hadisi, ko kuma yana wani abu da zai shagaltar da shi da abin da ya shafi lahirarsa.
Allahu akbar.
Saboda sun san babu yadda za a yi su tsaya wani lokaci minti ɗaya ko saƙon ɗaya face Allah maɗaukakin sarki ya tambaye su akan wannan lokacin.
Lokaci.
Da haka idan muka kula da wannan baitin da mutumin nan yake faɗa, Allah ya ji kansa ya gafarta masa, da idan muka mutum ba za a tashe mu ba, to da mutum sai da abin da yake so.
To kaga ba maganar sakan kenan.
Yawwa. To amma mutukar idan ka mutu za a tashe ka a tambaye ka duk abin da ka aikata, to ya zama dole mutum ya yi wa kansa hisabi. Shi yasa Umar bin Khattab yake cewa hasibu anfusakum Yawwa, ku dinga yi wa kanku hisabi.
qabla an tuhasabu. Ana nuna mana lokaci ya kawo jiki, ina ga nan duka duka za mu wato ainihin jalin zamin shirin namu. Mu ma mu yi ƙoƙari domin mu je mu a ainihin wato yi makamu hisabi na abin da za mu gabatar a rayuwarmu. To masu kallo, kun ji yadda ta kaya tsakaninmu da shirin muna wato Yau Take Sallah, shiri na ban kwana kuma shiri na ƙarshe a cikin wannan shirye-shirye na wato ainihin barka da sallah. Da fatan Allah maɗauki sarki ya nuna mana wata sallah mai zuwa muna masu rai da lafiya, inda za mu sake wato gabatar muku da waɗansu tsare-tsare da shirye-shirye. Da fatan duk shirye-shirye mutum daga ranar farko har zuwa yau sun ƙayatar da ku kuma sun wato ainihin ilmantar da ku, nishaɗantar da ku, tare da kuma wato wa'azantar da ku. A madadin bakin nawa da kuma masu ɗaukar hoto, ni da na shirye-shirye na gabatar, Umar Isa Alfaruk, nake cewa mu haɗu da ku a wasu shirye-shiryen namu. Ku ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV Hausa. Sai mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.